Ibrahim Bello. A ranka yaɗe, kasancewar ka jagora kuma uba ga al'ummar jihar Zamfara, al'ummar Gusau da ma jihar Zamfara baki ɗaya. Wannan rana ce ta Talata, ranar da aka gudanar da 10 ga watan ranar da ga watan 12, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina shekara ta 1444 daidai. Allah shi taimake ka, wani irin saƙo gare ka na barka da sallah ga al'ummar jihar Zamfara da ma Gusau baki ɗaya?
Alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Na son amfani da wannan dama in ta dukkan jama'a mu da suke nan cikin Gusau da kewayenta da ma jiha baki ɗaya barka da sallah, da ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai ikon akan kowa da kowa, da ya raya mu ya kama wannan rana da muka yi wannan ibada lafiya kuma muka ƙare lafiya. Kiran da nake son yi ma jama'a nan bayan barka da sallah shine akwai buƙata a haɗa kai. Kamar yadda kuka sani, addinin mu abin da yake koyarwa haɗin kai. Shine aka ce wa atismu bihamdillahi jami'an wala tafarraqu.
Na'am.
Ku haɗa kawunan ku, kada ku rarrabu. Saboda haka mu gudu tare mu tsira tare. Yana da kyau mutane mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu kauce wa duk wasu hitintunu da za su iya su taso, mu daina amfani da kwaɗayi, muna sa ana sace 'yan uwanmu, ana kashe 'yan uwanmu, ana yin wasu abubuwa inda ba daidai ba. Saboda dukan mu ga Allah za mu koma. Mu ji tsoron Allah, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu rinƙa zuwa muna ganin malamai ana ilmantar da mu kan sha'anin addininmu. Kuma duk wani abin da bai dace ba, to ya kamata mutum ya kawar da shi ko kuma ya rifotin, wato ya kai labari ko bayani yadda gwamnati ko hukuma za ta iya shigowa. Allah ka zannar da mu lafiya, Allah shi kare.
Amin, amin. Allah shi taimake ka. Daga ƙarshe, ko akwai wani kira da za ka yi ga al'umma na wannan gari na Gusau game da mahimmancin zaman lafiya?
To, ina ƙara kira ga jama'a mu da mu yi ƙoƙari mu kauce ma duk wani abu na tashin hankali. Daɗa kuma matasanmu masu koyon yin sara suka don sun ga ana yi wani wuri, kuma waɗanda za su je su yi wani ta'addanci ko ɗauke abin mutane ko duk wani abu dai haka wanda bai dace ba. Kamar yadda na faɗa, addinin mu abin da yake ƙoƙarin ya nuna mana shine jin tsoron Allah, shine haɗa kai, shine yin abin da ya dace. Don haka ina kira ga jama'a mu da mu yi ƙoƙari mu je makaranta, mu fahimci addinin mu, mu zauna lafiya da 'yan uwanmu da ma waɗanda suka zo suka zauna cikinmu.
Na'am.
Don haka yin tashin hankali ko kawo wani abu wanda zai tama mutane da hankali bai dace ba. Mu ji tsoron Allah, wanda duk ya riƙe Allah sai Allah ya riƙe shi.
Na'am.
Kuma duk ƙarshe ga Allah za mu koma.
Ƙwarai.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu haɗa kawunanmu.
Insha Allah.
Kuma ina kira ga jama'a mu ci gaba da roƙon Allah shi ba mu ruwa waɗanda za mu samu a yi shuke-shuke. Sannan a roƙi Allah ya kawo mana zaman lafiya da wamamme. Wannan ɗauke mutane da aka yi da kashe mutane da aka yi da kwashe dabbobi da sauransu, Allah shi kawo mana ƙarshensa.
Amin.
Allah shi haɗa kawunan mu. Allah ka rufa mana asiri sirrin wajaran.
Amin, amin.
Wannan shine bayani na zuwa ga jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Mata mun gode.